Ni ina jin daɗin sauƙin nan da Allah ya kawo shi. Saboda haka abin da Allah ya juya mu da shi muke tafiya.
To mu dai a san samun mu kayan nan in kaka ta yi ɗan ƙara kuɗi. Saboda mutane suna da bukatu da yawa.
Yadda ake hada-hada kenan a kasuwar garin Kacako da ke ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano. A ziyarar da muka kai kasuwar, wasu 'yan kasuwa da muka iske suna cin kasuwa sun bayyana mana yadda kayan abinci ke ragargazowa ƙasar was, inda suka ce suna farin ciki da hakan.
Alhaji Isiyaku da alkama mun sai da ita naira 1,800.
Kwano kenan.
Kwano ɗaya, yawa kwano. Buhu zai kai kwama na 75.
To ya farashin alkamar a wata uku baya?
Ta baya? A baya da yawa. A tsana baya ai da yawa.
Kamar wata uku baya.
Wata uku baya mun sai ta naira 2,000 har da 500. Amma yanzu ta yi ƙarfi sosai.
Sunana Abdurrahman. Gashi gero, dawa, maiwa, wake, duba abin da ma masu sayarwa.
To kamar yaya farashin haka wake?
2,400 zuwa da 500.
Kwano kenan.
Kwano ba na bogaji.
Yawa. Ya buhu nawa ne buhu?
Buhu 65,000, 70.
A baya kamar wata uku baya.
Yana yin 85.
Waken.
Rana Adamu Langwami.
Ina sai da amfanin gona masara naira 1,300.
Kwano kenan.
Kwano kenan.
Buhu fa?
Buhu ana sai da shi naira 40,000.
Misali a wata uku baya nawa ne buhu?
Ana sai da buhun naira 50,000, 52, 55.
Kwano fa?
Kwano ana sai da shi 1,500.
Sauki aka samu?
An samu sauƙi, an samu sauƙi tsakani da Allah.
To ana ta hasashen cewa kayan za su iya saukowa a nan gaba.
Eh, Mu ma haka muke tunanin in Allah zai ƙara sauka.
Haka ne?
Abdullahi Umar. Ni ana ɓangaren tunda Allah ya kawo sauƙi. Ni ina jin daɗin ɓangaren sauƙin nan da Allah ya kawo shi.
A iya cewa saukar kayan abincin bata yi wa wasu 'yan kasuwa daɗi ba, musamman waɗanda suke da nufin tsawwalawa al'umma. Wannan ɗan kasuwar ya ce.
Na zama abu.
An ce ku ɗan kasuwa ba kwa jin daɗin kayayyakin da suke sauka. Mu muna ji.
Gaskiya ne, ba ma ji.
Me yasa?
Saboda kayan wani siya muka yi muka aje, kuma asara muke sayarwa.
Amma su kamar masu siyan suna kokawa da ku, ai siya kuke ku koyi.
Eh.
Gallaza musu.
Eh, gaskiya ne, haka suke faɗa.
To me gaskiya haka?
To gaskiya hakan ne, siya muke muke ajiya ma.
Don ku gallaza musu?
Gaskiya ne, ai ba ƙarya ba ne.
Ga wasu manoma da muka zanta da su sun bayyana buƙatar da ke akwai ga gwamnatin Najeriya wajen ganin ta sauke wasu kayayyaki, musamman waɗanda suka ta'allaka ga gwamnati kamar irin su taki.
Sunana Sanusi Liman. Mun zo mun sai magungunan feshi, mun sai taki tsada, an ba da harkar leburanci su ma tsada. Kuma an zo kamar yadda wannan magabaci na yake faɗa, sai ka sai da buhun dawa guda biyu ko masara guda biyu ba za ta iya saya maka wani NPK ɗin ba, musamman irin mai gilas ɗin nan wanda yake mafi inganci. To kaga wannan abubuwan kamata ta yi muna da goyon bayan a samu sauƙi, amma ko mu ma muna fata da muke nomawa ya zamana an samar da taki mai inganci da sauƙi da magungunan feshi da kuma sauran kayayyaki mu ma da muke saya na masarufi su zama ana samun su cikin sauƙi yadda kowa zai walwala.
Tun bayan janye tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya yi a shekarar 2023, kayayyaki a Najeriya suka yi tashin gauran zabi, abin da ya yi sanadin 'yan Najeriya da dama suka ɗanɗana kuɗarsu. To sai dai a baya-bayan nan kayayyakin masarufi na saukowa a kasuwanni. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM.